الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، القائل: يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. والصلاة والسلام على رسول الله القائل: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه ومن تبع سبيلهم بإحسان ودعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، manya-manyan malamai na wannan majalisi mai albarka, taro ya kai taro, dama na da haguna manyan shaka-shakan malamai ne, musamman Dr. Muhammad Alhaji Abubakar, Sheikh Malam Maina Abubakar Garlam, a Sheikh Malam Hassan Al'allamatu Asibitiyu, da shugaban ƙungiya na ƙololuwa a Sheikh Baba Goni Abdu, da shugaba na MMC a Sheikh Ali Abdallah, da babban malami a Sheikh Gambo Kyari, da ire-irensu. Shaka-shakan malaman suna nan da dama, da matasa, da 'yan agaji, da dattijai, da samari, da tuzurai, duk ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah cikin rahamarsa da taimakonsa shi ya tara mu a wannan yammaci, a wannan rana ta Lahadi 22 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1442, wanda kuma ya zo daidai da 8 ga watan 11 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2020 daidai. Mun taru ne a wannan farfajiya a kuma wannan kataɓaran masallaci na marigayi Mejo Ubaliyo. Muna roƙon Ubangiji Allah kai masa gafara, ba dan komai ba sai dan wa'azi na addinin musulunci, dan mu tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan gari mai albarka, a cikin wannan jiha ta mu ta Borno, kuma musamman a cikin wannan kewaye na Borno na Maiduguri insha Allah. Malamai sun gabatar da nasihohi masu gamsarwa. Ina roƙon Ubangiji Allah ka sa albarka a cikin abubuwan da manya-manyan malaman nan suka karantar da mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, assalamatu la ya'diluha shay'un. Manzon Allah ce zaman lafiya babu abin da ya kama da shi. Duk abin da zaka yi, neman ilimi, neman sana'a, zama a gindin bishiya, zama a masallaci lafiya, ka yi wurdi, ka yi menene, sai an samu zaman lafiya. Zaman lafiya shine ginshiki. To inda aka kai mu aka baro da muka samu zaman lafiya, muna ƙara yi wa Allah godiya. Allah ka ƙara tabbatar mana da zaman lafiya. Sai ya zama cewa matasa ire-ire na sai muka manta da neman ilimi na addinin musulunci, wanda shine jigon rayuwar ɗan adam. Duk mutumin da ka gan shi a rayuwa, idan ba shi da ilimi na addini, bai san Allah ba, bai san yadda zai bauta wa Allah ba, bai san farillai da sunoni da mustahabbai ba, to duk addinin da yake fa a wajen Allah haba'an mansura ne. Yana bauta wa Allah, yana sallah, bai san farilla ba. Yunqaru fi salati na qarad diki ma za da ghaira la'anatil maliki. Yana yunkuri a sallah, Allahu akbar, sami Allahu liman, Allahu akbar, Allahu akbar. Shi yana ga kamar yana ƙara kusanci tsakaninsa da Allah, amma wannan yana ƙara nisa ne tsakaninsa da mahaliccinsa. Me yasa? Dan bai san Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisi na qudsi, Allah ce fa'arifuni qabla an ta'buduni, fa in lam ta'rifuni fa kaifa ta'buduni. Allah ce ku sanni kafin ku bauta mini. Idan ba ku sanni ba, ta ƙaƙa za ku bauta mini? Yaya za ka yi ka bauta wa abin da baka sani ba? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ashe kullum sai an san Allah ake bautar Allah da sani. Shi yasa muka shiga cikin rudani na rayuwa. Ba mu san Allah ba, ba mu san wane ne manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba mu san darajar manzon Allah ba. A cikin al'ummomi gabaki ɗaya, mu ne fiyayyun al'umma gabaki ɗaya. Shi yasa Allah ya kira mu da kuntum khaira ummati, ku ne fiyayyun al'umma ya ku ummata Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Wani malami yana cewa a cikin littafinsa, yana faɗan darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce fa ummatuhu fi dhikri hum khairu ummatin wa millatuhu samha'u hiya khairu millatin fa sayyiduna manna la ashrafa rifi'atin wa sharaful ali ala kulli rutubatin fa kullu rafi'in inda rutubatihi al-anda. Abin da ya faɗa kenan. Ya Ce fa ummatu, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fi dhikri ya zo a cikin Alqur'ani, Allah da ya ce kuntum khaira ummati, ku ne fiyayyun al'umma ya ku ummatan Muhammadi, ukhrijat lin nas, wanda Allah ya fitar da ita a cikin mutanen duniya gabaki tun daga zamanin Annabi Adamu har duniya ta tashi, babu al'umma mafi alkhairi kamar wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin kuwa ta'muruna bil ma'ruf, kuna yin umarni da kyakkyawan aiki, wa tanhauna 'anil munkar, kuma kuna yin hani ga mummunan aiki. Kaga wannan babban al'amari ne. Annabawa wasu shi kadai za a turo shi, shi kadai ne annabi, wani daga shi sai iyalansa, wani daga shi sai mutanen anguwansu, wani daga shi sai mutanen garinsu. Amma shi annabi shi kansa mai wa'azi ne, sahabbai masu wa'azi ne, tabi'ai masu wa'azi ne, tabi'i tabi'ina masu wa'azi ne, manya-manyan shugabannin mazhabobi duk karantarwa suka yi da wa'azi a rayuwarsu. To ashe dukkan mu ma aikin da za mu gada kenan a wajen wa'annan maluma namu masu albarka, irin su Doktor Gason Azari. Ina fata ana fahimta. To sai ce fi dhikrihum khairu ummati wa millatuhu, kuma tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam as-samha'u, mai sauƙin nan, hiya khairu millati, ita ce fiyayyen tafarki, ita ce fiyayyar hanya. Babu wata hanya da zaka bi wanda ta fi hanya ta sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya san Allah, ya san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba shi da lokacin da zai je yana surkulle, yana zuga wani a wani wata daban, yana keɓance wani abu daban a wani lokaci daban, ya ce sai wannan lokacin ne zai yi kaza da kaza da kaza. In wannan lokacin ya zo shi ba zai yi kaza ba. Shi a rayuwa ga baki ɗaya wata 11 ba shi da lokacin tunawa da manzan Allah sai a wata guda ɗaya. Ba shi da lokacin tunawa da manzan Allah sai a wata ɗaya. Watan ma kuma wayannan al'amura ne waɗanda suke cikin rudani, amma alhamdulillah malamai sun hukunce, matasa yanzu kansu ya waye, kowa ya gane cewa kullum muna tune da manzan Allah, kuma duk aikinmu irin aiki ne za mu kwaikwayi aikin manzan Allah. Isa manzan Allah tun farko sai ce addibu auladakum ala thalathi khisal, ku ladabtar da 'ya'yanku ya ku musulmai akan ɗabi'u guda uku. Farko manzan Allah sai ce mai hubbi nabiyyikum, san annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makantar da kanmu, makantar da iyalanmu, makantar da 'ya'yanmu, 'yan uwanmu, duk makantar da su san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, wa hubbi ahli baitihi, ko wa hubbi ali baitihi, da san iyalan gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su wane ne iyalan Annabi? Mu so su da ilimi, ba mu so su da ego ba. Yanzu idan na zo ina ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Rasulullah, Rasulullah, Rasulullah. Wannan shine. Yanzu malamin ka zaka zo kana cewa ya malam, ya malam, ya sai za a daure ka. Sai wannan anya kansa bai kunce ba kuwa. Ce 14 da 15 ɗinka sun yi silat. A kama shi a sashi a bayan kanta, a je dan abu na dan masa da kwanushi a dan bashi bulala. Amma da yake Allah sarkin haƙuri ne, manzon Allah shi ma sarkin haƙuri ne, ra'ufun ne rahimun bil mu'minina ra'ufur rahim. Kaga manzon Allah duk abin da za a faɗa a nan ana tsalle ana dukan ƙasa, ba dan Ubangiji ya faɗi abubuwa guda biyu ba, wallahi da wani lokaci waje sai ya yanke da mutane an fada. Amma Allah ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, na kusa da Allah sahihan mutane ba, wanda yanzu a cikin nan namu akwai mutum na ƙwarai wanda yake kusa da Allah, in ya ce ya Allah kai mana kaza, wallahi Allah zai yi. Law qasama ala Allah la abarrahu, ji manzon Allah. Da zai rantsuwa Allah yayi abun take take Allah zai. Abu na biyu, manzon Allah shine annabin. Allah sai ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka Allah mahalicinmu yana can a madakata. Yusidu a'malal ibad, yana jiran aikin kowa, kowa ya buga, ya rina, ya saka, ya kunce, ya daure, ya turke, ya zo za a ga. Kaga duka wannan sakaci ne na wasu daga cikin mutane da ake keɓance wani lokaci kaɗan. Amma idan muka koma makaranta gaban malamai, duk littattafan da muke karantawa tun daga ƙawa'idi, ga manya-manyan malamai suna jin mu, tun daga ƙawa'idi har Ahalari, Ishimawi, Qurtubi, Ta'alimi, Iziya, Risala, Irshadus Salik, Askari, Muktasar. Idan ka duba duka babu salatul idaini, babu idatun, babu sallah ta uku. Sannan salati kuma na Ibrahimiyya muke gani, salatin Annabi. Dukan annabawan Allah kuma mazaje ne, babu annabiya mace.
Ina fata an fahimta. Ba kamar Sajjahu bace da ce ta annabiya ce da ta ga haza sai ta musulunta, ta auri wani sahabi. To babu annabiya mace, duk annabawan Allah maza ne. Yanzu ko taron aure aka zo sai ka ji an ce a yi salati 10 ga annabi. Bayan an gama na gaskiyan, so sai kuma a yi salatin hajiya. Ina fata an fahimta. A yi wa hajiya salati. Wace ce hajiyar? Kaga ba a santa ba. To amma da abin takaici shine in muna zuwa makaranta gaban malamai muna karatu, mu rinka saka alama duk salatin da muka gani na annabi mu rinka yin maki. Wannan na annabi ne, wannan na annabi ne, wannan na annabi ne. Za mu ga ɗayan a cikin littattafan musulunci? Idan babu, babu. Idan babu sai mu daina. Idan babu sai mu goge. Idan babu sai mu daina karanta shi. In ma ana karanta shi mun san surkulle ake karanta, bai zo a sunna ba. Amma in ka sha sunna ka ƙoshi, za ka fahimci abin da nake nufi. In muka sha sunna ka ƙoshi ba, sannan a hankali yau da gobe muna roƙon Ubangiji Allah ya ka shayar da mu tantagaryar sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana nuna min lokaci yayi, ga mai gabatarwa ya tsaya, kuma ga malamai na a gefe na, kun ga ina dan magana ina rawan jiki. Ina roƙon Ubangiji Allah ka sa albarka a cikin abubuwan da muka karanta. Wannan taro da muka yi, dandazon taro, Ubangiji Allah ka sa ta albarka a cikin sa. Allah ka tara mu a gidan aljanna na Firdausi. Da wannan nake amfani da wannan dama nake miƙa mana ta'aziyya ga baki ɗaya ga kawunan mu ga rashin da muka yi na mahaifiyar ɗaya daga cikin manya-manyan maluman mu a Sheikh Kabiru Haruna Gombe. Muna roƙon Ubangiji Allah ka jikan mahaifiyarsa da dukan iyayenmu, Allah ka sa suna gidan rahama. Mu da muke da rai Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka kare mana maluman mu ya Allah. Wa ya Allah, duk wanda yake neman karatu tsakaninsa da Allah na gaskiya, ya Allah ka ba mu abin da muke nema ya Allah. Allah ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa. Allah ka mana albarka, ka yi wa iyalanmu albarka, ka yi wa shugabanninmu albarka ya Allah. Akwai matafiya da dama da manya da ƙanana da sun tafiya, muna roƙon Allah, Allah ka dawo da su lafiya. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ajib du'ana ya arhamar rahimin. Wa salamun ala al mursalin. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Fi darin bi rahmatika nastaghith. Walhamdulillahi rabbil alamin.